Ka riƙa bi kana shafe ta, kana shafe ta, kana shafe ko ina ɗinta da yake jikinta completely. Bayan kayi nan, idan ka zo saman nan, zaka ga ta fara saki. Kana taɓa, kana ji kamar ka taɓa cikinta, kamar da na faɗa, kasan cibiyarta, zaka ga ta fara saduda. Bayan nan, in ka gama taɓa kasan nononta, in ka ga ta fara saduda, sai ka ƙara rungumo ta a jikinka a hankula. Nan idan ka ga ta yi shiru da kalaman, kai ma ka yi shiru, ka cire, ka daina ma mata wani hira, ka cire kalaman kai, kai abin da yake gaban ka cikin nutsuwa. Sai ka ja zip ɗinta ka zuƙe a hankali. Idan ka zuƙe, sai ka rungumo ta haka, ka zo ta bayan ka, ka sa wuyanka ta bayan ta haka, sai ka zuƙe zip ɗin. Idan ka zuƙe zip ɗin, sai ka ɓalla bra ɗin da yake jikinta, wai da ta sa bra, wai da ko bata sa ba, sai ka ɓalla bra ɗin. Idan ka ɓalla bra ɗin da yake bayan ta, a take zaka ji ta ji wani shock haka. To cire rigan kuma zaka
cire shi, zaka cire shi ne cikin fasali da yanayi yadda ya dace ka cire shi, yadda za ta ji shock a jikinta. Ita mace ka san tana son abin da za ka mata ta ji daɗi. Duka fa ina bayani ne akan yadda za ku yi wa matan ku romancing sosai, don maza da yawa ba san ya za su riƙa yi wa mazan su romancing ba. To wannan shine sirrin ma'aurata da ake faɗi kullum. To idan ka zo ka mata romancing ɗin nan, dole ne za ta yadda ta baka kai ka ci ta yadda kake so. To ya kamata a ce mun san wa'innan yanayin, kuma mun san ya ake yin sa, kuma sannan mu riƙa ganewa, muna sanin kowane tips da ya dace mu riƙa yi wa mata, suna barin mu muna yi abubuwan da ya dace. To idan ka zo ka zuge zip ɗin nan, idan bayan ka zuge zip ɗin kamar yadda na faɗa, ka zo ka cire rigan nan, sai ka rungumo ta a jikinka da kyau. Bayan ka rungumo ta a jikinka da kyau, sai ka sakar mata numfashi ta wajen wuyarta haka. Idan ka sakar mata numfashi, sai ka ɗauko fuskanka, misali ka haɗa da nata, ka rungumo ta kusa da kai sosai, kar ka yadda ka sake ta. Don a lokacin ka sake ta, za ta iya canja shawari. So idan ka matso da ita sosai, sai ka fara kisan ɗinta, kana shan bakinta, sannan ɗayan hannunka kuma ka tabbatar da cewa yana rungume da ita ta baya haka, kana kame da ita ta baya. Sannan in kana fara kisan ɗinta haka a hankali, sannan sai ka zo ka ɗauko hannayenka duka, zaka ga ta fara saduda sosai, saboda ta fara karɓar saƙon da kake aika mata, wato na sumbata da kake mata. Bayan haka, sai ka samu gwaje ka kwantar da ita. Idan ka kwantar da ita, ko kuma idan baka ma kwantar da ita ba, ko da ma tana tsaye ɗin, zaka iya ka yi abin nan, zaka iya ka fara wasa da nonuwanta a hankali, kana ɗan shafa su, ka matso da ita sosai. Kada ka ma fara taɓa wajen da gindinta yake ko kuma wani abu, kai ka ne ka yi wannan tukunna. Kana matso da ita, kana matso, kana shafa mata nono na sosai da sosai, kana wasa da shi, kana shafawa, kana wasa da shi. Sannan zaka ga ta fara, idan ka ga sauyi yanayin ta ya sauya misali, sai ka matso da ka ɗauko ta ka sa ta akan gado. Bayan ka sa ta akan gado, nan ne zaka mata wasa na ainihi. To da skirt ne a jikinta ko kuma zani ne, nan sai ka kunce ta, ka cire ta, ka raba ta da duk kayan da yake jikinta gabaki ɗaya complete. Lokacin da ka kwantar da ita, sauri za ka yi a lokacin, saboda za ta iya jin wani iri ko ta fasa. To sai ka kwanta a jikinta. Idan ka kwanta a jikinta, sai ka fara aika mata saƙonni masu kyau. Sannan kuma ana son ka sakar mata jiki yadda ya dace. Ka gane, duk abin da za ka yi a lokacin, ka sakar mata jiki yadda za ta ji abin eh tabbas kai da ita ne, kuma tana jin daɗinsa. To maza da yawa ya kamata a ce abubuwan da ya kamata kullum a ce ana koyar muku, kuna fahimta kuma kukan gane me ake nufi a nan gurin. Ana nufin ne yadda zaka sa matarka cikin nishaɗi, sannan ka kusance ta, ma'ana ka yi romancing ɗinta yadda ya dace, har ma ka kasance ka kusance ta. To wannan bayanin da ake yi kenan. Bayan ka mata nan, ana son namiji, ko da ba za ka tsotsi gabar matanka ba, abin da za ka yi shine za ka yi wasa da shi. An fi son ka yi wasa da shi sosai. Idan ka buɗa shi, ka yi wasa da shi. Ita macen kuma an fi son gaskiya ki riƙa tsaftace wurin, dan idan babu tsafta, duk sanda namiji ya buɗe zai ji babu daɗi. To amma idan kika tsaftace shi, tabbas zai so abin sosai da sosai, kuma bai zai ma ji ƙyashin sa bakinsa ba. To dole ne idan kina son ki ji daɗi ke ma uwar gida, ki a riƙa tsaftace wurin nan da kyau sosai da sosai, saboda yana da matuƙar inganci, yakan ƙara danƙon soyayya da ma sauransu. Sannan shine matuƙar wuri da za a taɓa namiji ko mace ta ji nishaɗi sosai fiye da yadda take tunani, har ma ta ji za ta iya somewa. To kai kuma kafin ka fara cinta, ka tabbatar cewa idan kai romancing ɗinta sosai, Sai ka tabbatar da cewa ka ga gindin nan nata yana ya jika. Ka tabbatar ya jika yanzu kan ya yi komai da komai, sannan sai ka fara wasa ta waist ɗinta, kana shafo cibiyarta, kana mata waye waye. Zaka ji ta fara nishin daɗi. Zaka ji ma ana maka wani kirari da baka taɓa tsammani ba. To nan zaka ji tana nishin daɗi, tana nishin daɗi. Nan zaka ci gaba da mata, ka mata wasa sosai. Kai ma ka tabbatar fa sai ka ji sosai. Yanzu fa dole ne kawai zaka ji a burarka tana harbawa. Yanzu kawai da lokaci ne da ya dace, a tana buƙatan gindi. To ita ma sai ka mata wannan wasan sosai, sai ta gama sake maka jiki, ta buɗe komai, tana buƙata. Kai ma ka tabbatar da cewa tana buƙata, babu abin da take buƙata fiye da bura yanzu. To abin da zaka yi kenan. Kuma haka ba zai sa ku gajiya ba. Kuma an fi son ne idan ka zo ka ci mace, ka ci mace, ya kamata a ce ko da ka yi wasa sosai, idan ka ga releasing ɗinka zai kawo, sai ka maida shi, saboda shi ma yana ƙara jin daɗi, yana ƙara gamsuwa sosai da sosai. Ita mace kuma an fi son ko da ta kawo, kaga ita ba ta da matsala. Dama an fi son mata riga ka kawo, don idan ka riga ta kawo, shi ma wani reni ne kuma na daban da wulaƙanci. So ya kamata a ce kuna ɗaukan wannan, sannan kuma ka riƙa juya ta style style. Shi ma yana kan sa namiji ya daɗe, yana ƙara daɗewa. Ka juya mace nan, ka sake juya ta nan, amma ka ce za ka mata ci ɗaya, ka ci ta guda ɗaya, ka ci ta guda ɗaya a lokaci guda, idan kuka gama shi kenan. Kamar idan kana juya ta, kana juya ta, to zaka ga abin zai zo maka da sauƙi. Ba za ka kawo da wuri ba, ba za ka kawo da wuri ba, don zai kawo maka saukin wannan rashin kawowa da wuri ɗin. To ya kamata a ce kuna gane wannan kuma kuna fahimtar sa sosai. To ita mace abin da ta fi buƙata kenan, kan mata wannan wasanni. Wallahi mace ko da ita mece ce, idan ta ce ko da ba ta buƙatar ka sadu da ita, idan ka mata irin wannan wasanni, to dole ne za ta saduda. So kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗora. Muna godiya sosai.